Barkamu da dawowa. A makon nan ne rundunar sojojin Najeriya ta ƙona motoci ɗauke da kayayyakin da ake kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram a cikin daji a jihar Borno. Kana rundunar ta kama mutane shida da ke kai wa 'yan ƙungiyar kayayyakin. Rundunar Operation Lafiya Dole ta ce ta shafe sati 3 tana bibiyar mutanen. Husaina Muhammad tana ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu motoci kenan wanda rundunar sojojin Najeriya suka ƙone su ƙurmus tare da kayayyakin da ke ciki, inda kuma suka kame wasu mutane da ke zirga-zirga da wannan kaya domin kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke cikin daji. Kwamandan rundunar soji ta Operation Lafiya Dole da ke birnin Maiduguri, Brigadier General Abdul Khalifa Ibrahim, ya ce mutanen da suke zargi guda 10 ne, amma yanzu sun kama guda shida da suke da tabbacin sun aikata wannan laifi.
Bincike ya nuna cewa suna so su kai ma 'yan Boko Haram ne. Mun bi su, mun yi ta bincike, ba su san cewa muna lura da abubuwan da suke yi ba fiye da sati 3 yanzu. Sai da muka tabbatar cewa lailai wayannan abubuwan za a kai ma Boko Haram, shi ya sa muka kama su. Za a ci gaba da bincike domin akwai wanda suke taimaka musu, akwai wanda suke ba su kuɗi su zo su yi wannan abubuwan. Bincike zai fito da abubuwa sosai wanda za su taimake mu a wannan yaƙin.
To kowane irin kayayyaki ne waɗannan mutane suke kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram?
Eh, akwai abinci, akwai provisions, wato su madara, shuga da sauransu, da biredi, akwai mai, akwai kuma spare parts wanda ake gyaran mota.
Ya ce za su ci gaba da tsaurara matakan tsaro don tabbatar da cewa sun daƙile duk wata hanyar da ake bi domin kai wa 'yan ƙungiyar Boko Haram kayan abinci. Za kuma a hukunta duk wanda aka kama da aikata laifin haka. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.